Suna kwance a cikin wannan halin yayin da Sayyada ta jingina da bango, ita kuma Amira take kwance a jikin Sayyada tana shafa nonuwanta, tana ƙoƙarin ta fitar da nononta ta ba Sayyada ta sha mata. Kawai Amira ta ɗauki hannun Sayyada, kawai Sayyada ba ta yi aune ba, kawai sai ta ji ta ɗora mata akan durinta tana cewa ta ƙwaƙula mata. Hakan ya firgita Sayyada sosai saboda ita ta saba harkokinta ne da maza. A karo na farko kuma gashi mace tana nema ta sa ta a hanyar da bai dace ba. Na mazan ma ba dacewa ya ba, amma shi lalura ne kuma da kowa zai iya maka uzuri, kuma hanya ce dai mai kyau. Ai kuwa Sayyada tana cikin wannan tunanin kawai sai ta ji Amira ta fitar mata da nononta, ta fara tsotson mata nono. Ta sauri ta tura Amira ta ce, "Haba Amira, me haka? Yanzu in babanmu ta zo ta same kina sha min nono, ya kike so mu yi?" Sai Amira ta yi shiru, cikin muryar ban tausayi take cewa, "Ki taimake ni, ki taimake ni Sayyada, wallahi ina cikin masifa, wallahi ina cikin masifa, sha'awa ce ta yi min yawa, wallahi zan iya aikata komai." Ta ce, "To ki je wurin saurayinki mana." Sai Amira ta ce mata, "Ba na gaya miki ba da ya yi tafiya ba, watansa 2 kenan baya nan, shi yasa nake cikin wannan tashin hankali." Sai Sayyada ta ce, "To gaskiya ne kin ga wannan sabgar ta mata ba santa nake yi ba, kuma ni haushi ma nake ji masu yin ta. Kawai abin da za a yi, tashi za ki yi mu fita a je a samu wani saurayin da zai ɗan yi miki, amma ni in kika ɗora ni a wannan ai baki min adalci ba." Nan dai Amira ta yi ta bata haƙuri, take bata haƙuri akan abin da ta aikata mata, saboda ita nata zaton saboda Sayyada ba ta kula maza sosai, ƙila ita ma 'yar wannan layin ce. Sai ta ga ashe ba haka ba ne. Ta ce, "Tashi ki ɗauki hijabin ki, sa hijabin ki mu fita, ni na san yadda za a yi." Na ce, "To shikenan." Suka fita ko suka je suka samu umman su Sayyada a falo, suka ce mata za su ɗan je wani wuri su dawo. Ta ce, "To kar ku daɗe." Suka fita kuwa. Sayyada ba su tsaya ko ina ba, suka zame sai ɗakin Abba. Da ta je, amma wannan karan da yake tare da wata suke, ba ta shiga ba. Sai ta ce mata, "To ina zuwa, ɗan jira ne." Sai ta je ta ƙwanƙwasa, Abba yana ciki. Sai ya ce, "Wane ne?" Sai ta ce mishi Sayyada ne. Sai ya ce, "Ki shigo mana." Ta ce, "Aka zo mu biyu ne." Sai gabansa ya faɗi. Yana fito, ya sa rigarsa ya fito. Yana fitowa sai ya ga Amira da Sayyada su biyu. Sai ya ce, "Lafiya kuwa?" Sai Sayyada ta ce, "Zo ka ji." Sai ta ja shi gefe ta ce, "Wallahi wannan ƙawar tawa ce take cikin yanayi." Ya ce, "Wane irin yanayi?" Ya ce, ta ce masa, "Wallahi sha'awa ne ya mata yawa kuma saurayinta baya nan. Shine nake tunanin kar ta je ta sa kanta a wani yanayi. Na ce ko kana da abokinka sai ka haɗa ta da guda ɗaya." Sai ya ce, "Eh akwai, amma gaskiya abokina ni bana so ya ganki saboda ta yiwu kin san shi." Ta ce, "Wane ne?" Ya ce, "A'a, ke dai kawai abin da za a yi, kina ji, ke ki tafi gida, zan kai ta sai ke ki dawo." Ta ce, "A kamar ya in tafi gida in baku, hauka nake yi in tafi in baka da ita?" Sai dariya ya ce, "Haba Sayyada, ni ne fa baki yarda da ni ba ne? Ba yarda da ni ta sa kika ɗauko yarinyar nan kika kawo min ba. Zan kai ta wanda zai ci wurin wanda zai ci ta, ya ci ta yadda take so." Sayyada ta ce, "To shikenan." Ce Amira ta ce, "Zo, za ku je wani wuri da shi, akwai wanda zai je zai haɗa kai ki wurin wani abokinsa, ni zan tafi gida, kin ga umma na ta ce kar in daɗe." Na ce, "To shikenan." Sayyada ta yi masa wani irin kallo irin na karkace amana ɗin nan ta sannan ta tafi. Shi kuma ya ce ma Amira ta biyo shi. Suka zagaya wani lungu, suka je ƙofar wani gida. Ya kira wani yaro ya ce, "Je ka ce Aliyu yana nan." Aka ce Aliyu baya nan fa. Yaron ya dawo ya sanar da shi. Sai ya ce, "To gaskiya an samu matsala." Yayin da ita kuma Amira take tsaye tab da shi kamar jikinta zai taɓa nasa saboda yadda wutan sha'awa yake cin ta da kuma gindinta yake mata zut-zut, ba ta da burin da ya wuce a soka mata bura. Sai ya riƙo hannunta ya ce mata, "Kin san yadda za a yi ne yanzu? Mu je, akwai yadda za a yi." Ta ce to, ta biyo shi. Ba su tsaya ko ina ba ko sai ɗakin Abba. Abba yana zuwa ya ce mata, "Kin ga wannan abin da zai faru tsakanina da ke, ki riƙe shi sirri, kar ki bari Sayyada ta sani." Ita dai ta kasa fahimtar me za a yi. Kawai sai ta ji ya rungume ta, ya rungume ta, ya fara shashafa ta. Rungumanta yake yana shashafa ta, ai ko nan sai ta fara ajiyar zuciya saboda ita dama ta fi Sayyada ƙarfin sha'awa. Ai kuwa Kafin ya gama lalube ta tuni har ta yi kawowan farko. Haka ya cire mata kayan jikinta, ya duba ya ga gindinta ita ma ko wando babu, ga gashi nan baza baza a kan durin nata. Ai ko yana ɗora ta akan gado yana danna kan buransa, ya ji buran ta shige, alamun wannan durin an daɗe ana cinsa. A ransa ya ce, "Kai, ga wata yarinya mai babban duri haka." Ai ko yana sokawa ɗaya, biyu, uku, kawai sai ta feshe ruwa shir. Sai ga ruwa ya feso kamar wani famfo. Ya dakata sai da ta gama feshin ruwan tana juye-juye kamar wata macijiya. Sannan ya ƙara ci gaba da soka mata. Yana soka mata bura ba daɗewa ake ba, kawai sai ya ji tana feshin ruwa. Abba yana ƙirgawa kafin ya kawowa ɗaya sai da Amira ta yi kawowa huɗu, sannan ya kawowa ɗaya. Ya bi buransa a cikin durin nata ya rungume ta, sannan a wannan lokacin ne ya fara sha mata nono. Yana sha mata nono, yana shan bakinta, yana tsotson harshenta. Suka kwanta a haka sun daɗe suna hutawa suna saita numfashinsu. Sannan ya ce mata, "Kin san yadda za a yi?" Ta ce a'a. "Kina da waya?" Ta ce eh. Ya ce, "Rubuta min lambar wayanki. Duk sanda kike da wani uzuri ni ma zan baki nawa, kawai ki kira ni. Amma kar ki bari Amira ta Sayyada ta sani saboda Sayyada budurwata ce kuma bata san ina wannan sabgar ba, kin gane?" Ta ce to shikenan. Bayan ya rubuta mata ne yana tsirara ita ma ta tashi ta ce, "To da kaɗan ƙara min ɗaya mana kafin in tafi." Ya ce, "Bai ishe ki ba kenan?" Ta ce wallahi bai ishe ta ba. Ai ko ta yi mishi goho ta gwale durin nata da hannunta guda biyu ta sa ta tala durin ta ce, "Soka haka." Ai ko ya danna mata bura cikin durin da ya gan shi jajajir. Haka ya dinga soka mata bura a cikin wannan durin nata tana goho can da ta kawo. Ai ko sai ta kife a ƙasa. Shi kuma burarsa ta fito tana wani harbawa ita ma. A ransa ya ce, "Kai, yarinyar nan ta iya ba da duri. Kaga style kala kala." Bayan ta huta ne shi bai kawo ba a wannan lokacin ya ƙara tattara ta ya soka mata bura. A lokacin ne ya ta buga mata gwatso da ƙarfin tsiya, da ƙarfin tsiya yake buga mata gwatso tare suka kawo wannan karan suka faɗi tare. Burarsa ta fito daga cikin durin, durin ta ko sai aman ruwa yake. Suka rungume juna. Bayan sun huta ne ta tashi ta sa kayanta yayin da shi kuma ya shiga banɗaki ya wanke jikinsa. Sannan ya fito ya sa hannu a cikin aljihun wandonsa da gira ta ya ciro kuɗi ya bata ya ce, "Gashi wannan ki sa kati ki kira ni." Ta ce to. Ta juya za ta fita yana tsaye ta sake dawowa ta rungume shi ta tsotsi bakinsa, ta tsotsi bakinsa, shi kuma ya matsa nonuwanta. Nonuwanta suna da kyau amma ba su kai na Sayyada girma ba da cika. Sannan jikinta bai kai na Sayyada taushi ba kasancewa ita Sayyada 'yar gidan masu akwai ne. Haka ta fita kuwa da cike da farin ciki a cikin zuciyarta, shi kuma Abba hakan ya yi mugun yi masa daɗi. Ita ko nata ɓangaren Sayyada da ta koma gida ba abin da ya faɗo mata a rai sai Musa. Ta ce to yanzu tunda ta gane cewa Amira tana wannan sabgar ya kamata ta ba Musa, saboda tun da ta hangi girman buransa ta turo daga wando ta gane cewa ya kamata a ce su gauraya ita da shi. To amma ita tsoronta zai tsoron Amira, yanzu dai ta tabbatar Amira tana yi amma ba ta so Amira ta san cewa ta baya yayanta duriya ce. Saboda haka za su haɗe ita da Musa za a san yadda za a yi wallahi. Da ta rintsa idonta sai ta ga harbawan buransa ɗin nan mai ƙata. Ta ce yanzu haka buransa ma ta fita Abba girma. Ma haɗa kashi na gaba a wannan labari mai suna Ustaziya mai kayan daɗi, Ustaziya ko 'yar iska.